Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya kasance a cikin ƙoshin lafiya. Wato jama'a, gaskiya abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasarmu Najeriya wallahi abu ne wanda dole ne a duba, kuma abu ne dole ne wanda a tsaya a tashi tsaye. Abu ne wanda dole ne bai kamata a tsaya a ce an yi shiru irin waɗannan abubuwan suna kasancewa suna faruwa ba. Ana kashe al'ummar musulmi, ana kashe jama'a haka kawai, jama'ar da ba su san komai ba, jama'ar da ba a tallafa musu da wani abu na rayuwa ba, jama'a da ba a tallafa musu da wani abu na jin daɗi ba, jama'a da ba a tallafa musu da wutar lantarki ba, jama'a da ba a tallafa musu da ruwan sha ba, jama'a waɗanda ba a tallafa musu da ilimi ba, jama'a da ba a tallafa musu da hanyoyi masu kyau na rayuwa ba. Amma kuma jama'a an zuba ido kawai, an turo waɗansu kawai haka kawai akan mashina sun zo suna kashe mutane, suna kashe innocent people wanda kawai ba ruwansu, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Gaskiya fi sabilillahi jama'a, wallahi Najeriya ba mu da gwamnati. Kuma mu 'yan arewa mu ake cuta. Wallahi 'yan arewa, in kuka ce za ku yi shiru akan irin abubuwan da ke faruwa, sai dai kawai a ba mutum, in mutum ya taso yana magana gaskiya akan arewa, a ɗauko shi a ɗan bashi wani abu. In aka ga cewa shi ɗan gidan wani ne ko kuma wani ne shi, a ɗan bashi wani abu ya shiru. To wallahi jama'a, in aka ce haka za mu ringa yi, to haka za mu yi ta tafiya a rayuwarmu. To wai su me yasa waɗannan kudu kudu ba Najeriya ba ce? Babu wani abu da yake faruwa a can kudu. Kwanakin bayan nan ina Lagos. Wallahi tallahi Lagos sai da ta bani sha'awa. Kowa yana harkokin shi, babu wani tashin hankali, babu wani kashe-kashen mutane da ake. Amma mu ne ka ji an ce 'yan bindiga sun shiga cikin wannan gari, sun kashe mutane 70, sun kashe mutane 35, sun kashe mutane 50, sun kashe mutane 100. Jama'a, don girman Allah, don Allah, don annabi, 'yan arewa, ina za mu kai wannan rayuwar ne saboda Allah? Wannan wace irin rayuwa ce? Mu muna da gwamnati ne? A gaskiya, gaskiya ba gwamnati. Gaskiya mu ba mu da gwamnati. Wallahi jama'a, ku tashi ku tsaya tsayin daka, a yi fito na fito. Nan ka duba ka gani, mutum ɗaya aka kashe a America, duk sai da duniya ta girgiza. Mu 'yan Najeriya ba mu da yawa ne? Mu ne fa majority, mu muke fi kowa yawa a Najeriya 'yan arewa. Me yasa ba za mu tashi mu zanga-zanga ba, mu nuna cewa abin da aka mana ba ma so, kuma ba ma so, kuma dole sai an gyara? Wallahi, wallahi ina ba ku shawara 'yan uwana 'yan arewa, wallahi wannan zaman da sa ido a haka fa ba zai taɓa yiwuwa ba ne fa. Ba zai taɓa yiwuwa mu ga ko ana kashe mu. Ku kuna tunanin cewa abun nan tun daga Katsina, Zamfara yake faruwa. Wallahi azimu la ilaha illa huwa, idan ya shigo Zaria, ya shigo Giwa, ya zo Zaria, ya shigo Kano, ya yi ina ne circulating, wallahi mun kaɗe. Wallahi sunan mu sorry. Dole ne fa mu tashi fa. Saboda me? Saboda me? Ai Allah ma ya faɗa. Kar idan suka tashi suka zo suna kashe muku, kuma ku tashi ku kashe musu, saboda su ma su ji zafi. To ba zai yiwu a haka mu zauna ana kallon wa'annan abubuwan suna faruwa. Wai dan Allah dan annabi, arewa ba mu ne masu military power. Amma kuma wai mun zuba ido kawai ana kashe mutane saboda ana ɗaukan mu jahilai, ba mu san me muke yi ba. Kuma a ce wai kai ba kai saka fito wai kai magana za to wallahi rai guda ɗaya yake akan mutane na yin arewa, wallahi sai na yi magana, sai dai in a zo a ɗaure na, a kama ni, a yanka mun wuya. Wannan wani irin azzalumai ne muka haɗu da su, azzaluman shugabanni wanda ba su san darajar mu ba, ba su san kukan mu ba. Ana ta kashe mutane, kowa ya shiru ba ruwansa. Saboda Allah sai akan kuɗi wai ku tashi kuna to wai wani yaƙi da corona, bayan gashi ga yaƙi da ake yi da mutane, al'umma, jinin mumini ɗaya.
Al'ummar musulmi da ake kashewa kawai kowa ya yi biris ba a magana, sai wani magana coronavirus kawai, lockdown, lockdown, lockdown ɗin shegiya. Ba wani serious action da ake ɗauka akan kashe mutane da ake yi. Wai ina kayan yaƙin da muke da su ne? Ina helicopters? Ina duka wa'annan abubuwan? Ina sojojin? Ina 'yan sanda? Ina immigration? Ina custom? Ina duk wani abubuwa na wani post na Najeriya, ina suke? Me amfaninsu? Kawai ana kashe mutane saboda Allah da Annabi. Ba wai kawai haka kawai a zo can 'yan Boko Haram suna kashe mu, nan 'yan bindiga suna kashe mu. Don ne za mu ji abincin da za mu ci ma fi sabilillahi yana gagaran 'yan arewa. Nomar da za a yi a ce 'yan arewa su samu abinci ya gagara. Saboda me? Ana shiga cikin ƙauyuka ana kashe mutane haka kawai, for God's sake, ba su ji ba, ba su gani ba. Wani irin rayuwa ce wannan? Ina za mu je a haka? Kai, idan fa wallahi mutane na, wallahi tallahi sai an fito fa, an fito an gaya gwamnati gaskiya, an fito na fito an yi demonstration kamar yadda aka yi America. Wallahi tallahi shine za mu samu peace. Nan 'yan kidnappers suna kidnapping ɗin mutane, in kai can 'yan Boko Haram, in kai nan 'yan bindiga. Ba ruwa, ba wuta, ba hanya, ba education, ba komai a arewa. Menene kuma wai mu ne muke mulki? Baba Buhari, ba irin campaign ɗin da ba irin shiga ni Iyamurai da yawa mun yi rigima da su, mun yi faɗa da su a kanka. Saboda me? Saboda ina ganin kai ne, kai ne ka cancanta, kai nawa ne. Amma ka duba waɗanda ba sa ƙaunar ka, ba sa son ka, su ne suke jin daɗi yau. Mu muna nan waɗanda muka zaɓe ka 'yan arewa, mu ne muke shan wahala. We are suffering. Jama'a, a duba wannan lamari, a duba wannan lamari. Jama'a, wallahi in kuka ce za ku yi shiru mutane haka za ta yi. Wallahi ko Turawa sai da suka tashi suka kwaci 'yancinsu, sannan suka samu nasara, aka gyara komi, aka gyara tsarin dokar ƙasa. Amma mu a ce wai saboda Allah da Annabi mu 'yan arewa mu aka raina, mu ake ganin cewa ba mu san komai ba. Ana ɗaukan mu illiterate, ana ɗaukan mu mu jahilai ne, ba mu je makaranta ba, ba mu san komai ba. Sai 'yan tsirari ne, kuna gani 'yan tsirari su ne suke mulkin mu, suna mana mulkin kama karya. Wannan mulkin kama karya ne, ana kashe mutane kuma a ce wai ba za mu fito mu yi magana ba. To a yanka mu, a tsire mu. Wannan rai rai guda ɗaya ne, kowa sai ya mutu wallahi. Amma akan faɗan gaskiya, na rantse da Allah ba za mu daina faɗan gaskiya ba. Abubuwan da ake yi a Najeriya gaskiya ya yi yawa. Ya kamata ku sani, ku san cewa wannan amana ce, rantsuwa kuka yi da Kur'ani akan cewa za ku riƙe amana. Amma yanzu ku duba ku gani, kashe mu kawai ake yi. Kashe mu kawai ake yi, ba a san darajar mu ba, ba a san darajar ɗan adam ba a Najeriya ba. Kuma ku je ku yi, ku bari a je a yi mana a kudu, ku ga abin da zai faru gwamnati. Allah ya saka wannan dan majalisar na Jigawa wanda yake faɗan cewa su suna magana akan coronavirus, wai yayi wearing din mask ɗin shi a cikin parliament ana magana. Ya ce ba wai wearing din mask ba, yanda ake concentrating akan magana issue din coronavirus, ba a concentrating akan issue din maganar da ake kashe innocent people. Kuma he is right. Irin abubuwan da ke faruwa menene? Me muka yi muku? Saboda mu talakawa ne. Idan da 'ya'yan masu kuɗi ake kashewa yanzu, da wallahi tallahi sai kaga sun fito suna magana in 'ya'yansu ake kashewa. Saboda me? Shi 'ya'yana suna America, 'ya'yana suna Europe suna karatu, I don't care, tunda ba su ake kashewa ba. Saboda haka jama'a, ina ba ku shawara, wannan tafiyar ba zai taɓa yiwuwa mai ta tafiya haka ba fa. Wallahi azimu ba zai yiwu ba. Dole sai mun tashi mun tsaye, Mun nuna cewa gwamnati ba mu yarda da abin da ake mana ba. Wallahi Allah shine za mu samu peace. Saboda haka kuma idan jama'a kuna so ku biyo ni, ni zan ja tawaga a tafi demonstration. Dole mu ba ma son abin sai an tashi an gyara. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi jama'a. Allah Ubangiji ya tsayar mana da wannan kashe mutane waɗanda ba su ji sun gani ba. Allah ka tsayar da wannan lamari a haka. Ubangiji Allah ka gyara wannan ƙasar tamu. Allah, wannan shugabannin namu idan masu shirya ne, Allah ka shiryar da su. Allah, idan ba masu shirya ba ne, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi da waɗanda suka fi waɗannan mutane don alfarma Annabi da Alkur'ani. Allah ina roƙonka, Allah dan alfarma Annabi, wanda aka kashe Allah ka sada su da aljanna, Allah ka sada su da aljannar Firdausi. Ya Allah Ubangiji, Allah ka kawo mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu don alfarma Annabi da Alkur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.